To game da yaushe ne ya dace musulmi ya fara azumin sitta Shawwal bayan azumin watan Ramadana, asali an haramta yin azumi dai ranan Idi. Ranan Idi. Duk wani lokaci da mai musulmi ya ga dama ya yi sitta Shawwal ɗinsa, to ya tabbatar da cewa wato ya yi abu nan, kada ya ɗauka ranan Idi. Abu na biyu, ana son idan ana bin shi bashin azumi da kuma kwanakin da zai na sitta Shawwal, duk watan Shawwal ɗin zai ɗauke su. Misali, ana bin shi azumin kwana 3 bashi, sai ga sitta Shawwal kuma, kaga azumin kwana 8 zai iya ramawa, sannan ya zo ya yi sitta Shawwal ɗin shi duka a watan. To an fi son mutum ya fara rama wanda ake bin shi na azumi, tukuna sitta Shawwal ya zo ya biyo. Amma idan wanda ake bin shi suna da yawa, ba zai yiwu ya yi su ba har ya zo ya yi sitta Shawwal, to sai ya fara da sitta Shawwal ɗin shi ya kammala su, domin su lokacin shi takaitattu ne, lokacin sitta Shawwal takaitacce ne. Da zaran watan Shawwal ɗin ya wuce mutum bai yi ba, shi kenan sun wuce. Amma na rama azumi yana nan dai har nan da wata 10 kafin dai azumin baɗi ya zo ya riske shi. To kaga zai iya rama waɗannan a natse, sai ya fara da mai gaggawan fita, mai saurin fita, ya jinkirta wanda nashi yana da tsawo. To wannan shi ne. To muhimmancin shi a musulunci, sunna dai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya shi ya yi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama dahara kullahu." Duk wanda ya azumin watan Ramadana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya biyo da azumin sitta Shawwal guda shida, to tamkar ya yi azumin shekara guda za a ba shi ladan wanda ya azumci wato azumin shekara guda. Domin in ka ɗauki goman farko na Ramadana, to goman farko na Ramadana, kaga a ce duk aikin azumi ɗaya a ba mutum lada 10, kaga muna da lada 100. Kaga goman biyu muna da lada 100, goman ƙarshe muna da lada 100, kaga mun samu wato kwana wato 300. To sannan shidan kuma sau 10, kaga mun samu 60. Idan ka haɗa 360, kaga kwanakin shekarar ne gaba ɗaya. Azumummukan mutum zai iya yin su a jere in ya ga dama, ya ga dama kuma zai yi su a rarrabe. Kar dai watan ya fita dai mutum bai yi su ba. Wannan abu ne da ya tabbata a hadisai ƙarara kuma ingantattu. Sai dai wanda yake faɗan haka ya ce ba wajibi ba ne, ba tilas ba ne musulmi ya yi. Amma ya ce babu shi a sunnance kuma bai ma tabbata ba, a wannan babban kuskure ne. Masu faɗan haka, imma ya zamanto na farko akwai son zuciya, ko na biyu akwai wato bincike ko ƙarancin neman ilimin ko sanin hadisan sun masa kaɗan, ko kuma wani abu ya ɓuyan masa dai wani abu, amma abu ne wanda aka san shi tabbatacce a sunna.